Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lamin lafiya. Yau zan yi wani tsokaci ne gama da wasu 'yan majalisu na ƙasar nan namu Najeriya, musamman ma 'yan nan arewa, wanda ba su iya magana ba. Ba zan faɗi sunansa ba. Wani sanata ne wanda aka fira da shi a gidan rediyo, ya dinga zance, ya dinga zancen wanda ba ma shi ba ne ya kamata ya dinga wannan irin zancen. A matsayinka na ɗan majalisa, an zaɓe ka, an kai ka wannan mataki, an kai ka wannan kujera, ka shigo midiya kana gaya wa talaka irin wannan magana. Zan sa muku wannan bidiyon, zan so ku kalli wannan bidiyon da nake magana har ƙarshe. Za kuma ku ga wannan maganan da wannan ɗan majalisan ya yi. Ku ji irin zancen da ya yi, ku ji irin barin zancen da ya yi, da azal ta tashi kama shi, irin zancen da ya dinga yi. Wannan ba yi ba ne. Idan talakawa sun zaɓe ka, ka taimake su, ba wai ka zo ka shiga gidan rediyo kana ɓatancin talakan ba, kana buɗe baki kana cewa ba su da haƙuri, ba su da haƙuri. Ko da yake mutane ku kalli, ku ji odiyon nan na sanatan nan da kyau, za ku ji abin da yake.
Masu haske don mu fidda su kunya.
To kai da kai ado shine kawai burgewa.
Kuma To ko ba komai, ai za su ga cewa ɗan majalisansu yana da kyan gani, yana kuma da kyan sutura, yana da kyan mu'amala ta duniya, za su iya alfahari da shi a duniya. Eske duk yadda ka kai ga wadata, in har baka sa sutura masu ɗan haskawa, ba za a ta gane.
To an kai ka sa talakan ba su saba ba.
Na gaya ma, zan maimaita maka, Alai Sani SK, in dambu yawa baya jin mai. Ko za mu bar abin da muke To so kake mu siyo drum drum mu rinka zubawa?
Wataƙila man ne ba yawa.
Zan bar abin da nake ne a Abuja in zo in zauna a nan ina ɗiban shaddodi ina ɗinka musu.
Ga wani sako ya fito daga wani bawan Allah wanda babu suna, ya ce gaskiya dan majalisa Salisu Mai Gari, ban ji daɗin kalamanka ba.
To sai dai ya yi haƙuri fa. Dan dole kai ka san bana tsoron magana. Bana shakkan faɗin kuma magana duk inda zan je, domin gaskiya zan faɗa. Saboda haka duk wanda zai ji haushi ko ya ji wani takaici a ransa, sai dai fa ya haƙuri.
To wannan saƙon daga, don Allah masu kiran wayannan ku daina kira, sako kawai za a aiko. Aka ce salam, Shagari ne, Shagari ɗaugar ma, ina son ku a tashi lafiya, amma wannan rabul ka sani ire-iren ku fa ba za su ƙara dawowa ba.
Shagari yake da suna ko?
Shagari.
To mu mun dogara da Allah. Kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu. Saboda haka a shirye muke da cewa duk abin da ake ciki za mu dawo. Za mu dawo ko yaya, ko da me, ko dan me. Insha Allahu za mu dawo.
Eh, za ku dawo?
In Allah ya so yarda.
To ga wani sako daga wane ne? Aka ce daga Vinta Ghana. Wai magana akan ilimin yaranmu, yaya ake ciki?
Shi ma shiri ya riga ya yi nisa. Domin a yanzu haka ni 'ya'yana ba ma nan garin suke karatu ba.
Ba to ai abinda za ka ci gaba da ilimin kawai kenan.
Ina son in kai ka, ina son in kai ta ne. Saboda su yaran su dole ne sun da sun abin nan din da yadda rayuwar ta juya, haka za su yi haƙuri, su ma su yi haƙuri. Za mu gyaggyara makarantun firamare na kusa da gidajensu, mu dan musu dan hidindimu na kujeru, a dan wawwatsa su dai a ci gaba da abin.
Ko kuma naku yayan suna ƙasashen waje.
Kai ba yatsun hannunka ba, ai ba daidai suke ba.
To shikenan. Wannan saƙon ya ce Muhammad Usman, ina jin daɗin hirar nan da wannan ɗan majalisar. To fa.
To Muhammad Usman, in Allah ya sa kana sauraron mu, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ko ba a mazaɓan mu kake ba, kai ma za mu iya sanin zaman da muke da kai, za mu duba maka in Allah ya so ya yarda.
Wannan saƙon aka ce daga na fi'o. Da za an yi maka tambaya ɗan majalisa, wai an gani a ƙasa kake cewa wai ba gani a ƙasa ba, an gani a sama. Wannan wace irin ansa ce haka?
To
Daga na fi'o.
Ya yi haƙuri, dole su gani a sama. Don muna hidiman fita ƙasashen waje don nemo musu ci gaban da ya dace a mazaɓa. Ko ba gaskiya ba? A yi haƙuri da haka, don mu bai dame mu ba.
To ga wannan saƙon ya ce salamun dan majalisa Salisu Mai Gari, na fatan kai sallah lafiya. Dan Allah ku zaka gaya mana ya kake da zarar an zaɓe ka daga nan ba za ba a sake ganin ka sai wata takarar ta zo, daga wai Musa Mai Shago Kusfa.
Abin da nake son in tunasar da su shine haka za mu ci gaba da wasan ɓuya, muna wasan mage da ɓera da su. Don ba zai yiwu ba mu zauna a inda suke, aiki na can tare tirmis a can inda ya kamata mu yi aikin, kuma ba mu zo mu yi ba.
Salam daga Usaina, ina son wannan shirin naku, na ji daɗin wannan hira da ake da ɗan majalisa, sai dai fa idan ya ƙara fitowa nan gaba sai ya riga rana faɗuwa.
Kai. Wannan kalaman, Alhaji Sani SK, sukan iya sa zuciya na ya buga.
Sakamakon duk yadda kake jin al'amarin nan, dole ka duba cewa ya gaban ka zai kasance. Ya mutane suke irin wannan ma shugabanni, wanda haramun ne zagin shugabanni.
Honorable, akwai wata ansa da ka ba ta jawo kamar takaddama. Aka ce, salama, muna ma babban bako barka da zuwa. Tambaya na da zama bako shine, wai me yake nufi da in ba gani a ƙasa ba a gani a sama? Daga Maryam Riga Cikun.
To, alhamdulillahi, Alhaji Sani SK, gani a sama, kullum muna hidiman zirga-zirga, mu ne London, Amurka.
Ta yanzu ba damar zirga-zirga yi.
Malam SK, wannan cuta ta mura da take samun mutane, akwai yiwuwar in za mu hidiman dakon magunguna da ya kamata mu ba talakawanmu, dole sai mun hau jirgi.
Wannan saƙon
Dole sai mun hau sama, dole ne. Da haka a gaya mata ta yi haƙuri, sai su gani a sama.
Ranka daidai, wannan aka ce, sala, ina ma babban bako fatan alkhairi. Ya maganar tallafa ma masu ƙananan sana'o'i? Daga Muhammad Inuwa, kasuwar bacci.
Ni ba bacci nake ba, shi da yake kasuwan bacci. Saboda haka kullum idan mu a buɗe yake don mu ga mun yi taimaka musu. In ma muka taimake za mu taimaki kanmu, don dole mu raba daidai don mu gina kan rayuwar mu, mu gina kanmu ma. Dan ba zai yi mu gina wasu ba, mu kuma nan muna shatale-tale akan kwalta.
Ta aka ce na bako barka da zuwa dan Salisu Mai Gari.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah.
Shamsiya Malala ta ce tana maka barka da zuwa.
To Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan aka ce, to aka ce a daina haɗa rubutu ana mun cakun cakuɗa daman furar gwamma. Aka ce, salam, ina yi wa bako barka da zuwa da wannan ƙoƙari da yake dan ganin ka sake aiko da wannan saƙon daga Malam Yahaya. Ato ya ce ko dan ganin wai ka ga ka takura tattalin arziki.
Ko fa a jikina, malam waye sunan shi?
Malam Yahaya.
To wallahi ni ko a jikina.
Kai tattalin
Dan ni saboda tattalin arziki na kullum a tattale yake. Eh, na gaya maka asusun na shaƙe suke da kuɗaɗe, ban da matsala.
To, salam dan majalisa, aikinka yana kyau amma gaskiya akwai gyara, kana ka tobara, daga Nana Rafin Guza.
Malama na wani ka tobara a cikin tafiya irin wannan. Ita ma muka dan shaƙa mata, muka danna mata dami, ba za ka sake jin irinsu ba. Akwai irinsu masu zage-zagen nan da sauransu, amma suna jin Alhaji Sani SK, in suka ji aka dan shaƙa musu, ba ka sake jin maganar su. Eh, ta yi haƙuri, layi zai zo kansu, su ma za mu zo ta ɓangaren su in Allah ya yarda. Ko a jikinmu ko.
Idan za a aiko da saƙo a riƙa rubuta suna, ba za mu karanta saƙon da babu suna ba. Ga saƙonni suna ta shigowa. Wannan aka ce, salam dan majalisa, ina maka fata
To mun gode, kazalika mun gode, mun gode.
To wannan aka ce, salam, wallahi ka ji tsoron Allah, daga Maman Zi.
To alhamdulillah, muna sallah sau 5 a rana. SK, Maman Zi ta ce mu ji tsoron Allah, kuma wani abu ya rage? Ai ya tsoron Allah ka tsaye da sallah, kuma muna ƙoƙarin yi. Na haka mu ba matsalan mu ba ne, mu muna nan muna iya bakin ƙoƙarin mu insha Allah.
Daga Faila Labar ya ce, na ji daɗi da fatan za ku tashi lafiya, ina gaida ɗan majalisa Salisu Mai Gari.
Allah ya saka da alheri, mun gode, a gaida mutanen Labar. Mu ma za mu zo kansu.
Wannan daga salam daga Adamu Abubakar, unguwar Kanawa, ɗan majalisa a dai tausaya dai. Kai fa kake so zaka koma a nan gaba, kana tunanin za mu ba ka ƙuri'unmu kuwa?
An zo daidai wurin da ya kamata in yi magana. Da ɗan abin da muke da shi, da ɗan kuɗin da muka tanada, da shi za mu ba da, mu san me muke ciki. Idan ƙuri'unmu muna ganin sun yi ƙaranci, za mu shaƙa musu abin da za mu shaƙa musu, kuma dole za su ƙoƙari su ga sun mai da mu. Yawwa.
Wannan bawan Allah hada turo da lamba waya wai, salam dan majalisa Salisu Mai Gari, honorable, ina maka fatan alkhairi, dan Allah ka turo mini ko wai 20,000 ne na tallafi, ina cikin wani hali.
A SK, ka gama duk masu irin wannan roƙo-roƙon haka da sauransu, su ke hana mu aiki a Abuja. Kuma ni ba ruwana da 'yan maula. Ba na son 'yan maula, don mu aiki muka je yi gwargwadon hali, mu gina kanmu, mu gina ƙasa, mu gina talakawa. Ba sai sun roƙe mu ba. Ba sai sun roƙe mu ba. Da 2,000 ko 20,000 ko wani abu makamancin wannan, ba ma son masu zuwa su ce mana wai ga haihuwa ga wannan, duk ba ma son irin wannan abin, ko ba gaskiya ba. Kuma in maula suke tunani, mu ba za mu zo mu sama musu benci mu ajiye musu su zo suna taruwa mana ƙofar gida ba. Sai.